Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 18 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Ga labaran na yau, mai karantawa Karimatu Abdullahi Mai Kano. Ministan Tsaro Muhammadu Badaru Abubakar ya ce dokar Najeriya ta haramta biyan masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Ministan, wanda ya bayyana hakan ne a taron Majalisar Zartarwa da aka gudanar a ranar Larabar, ya ce lokaci ya yi da za a daina biyan kuɗin fansar, saboda haka ne kaɗai hanyar kawo ƙarshen masu garkuwa da mutane. Ya ce shugaban ƙasa ya baiwa dukkan hafsoshin tsaro goyon bayan da ya kamata don ganin an kawo ƙarshen garkuwa da mutanen da ya yi ƙamari a ƙasar. Tsohon gwamnatin na jihar Jigawa ya ce kasancewar dokar Najeriya ta haramta bayar da kuɗin fansa ya sanya bai kamata mutane su rinƙa biyan kuɗin ba saboda ba shi da amfani. Babbar matsalar ita ce yadda mutane ke fitowa a kafafen yaɗa labarai suna neman taimako har a zo a tara musu kuɗi domin biyan fansa, hakan bai dace ba. Idan muka daina biyan kuɗin fansa, sannu a hankali ayyukan masu garkuwa da mutane zai zama tarihi, in ji Badaru. Dangane da yadda rashin tsaro ke ƙara ta'azzara a Abuja, babban birnin ƙasar, da kuma garkuwa da mutanen da ake yi a yankunan gefen birnin. Ayyukan da ake yi na korar 'yan bindiga a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya shi yasa suke ta ƙaura da guje-guje. Shugaban ƙasa ya ba mu umarni tare da duka hafsoshin tsaro, ya kuma ce lalle a je a tsayar da wannan abu da ke faruwa, kuma mun sa ƙaimi don ganin mun kawo ƙarshen su, in ji Badaru. Wasu jami'an tsaron sa-kai biyu sun riga mu gidan gaskiya, yayin da wasu takwas suka jikkata sakamakon fashewar wani bam a ƙaramar hukumar Mafa da ke jihar Borno. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa lamarin ya faru ne yayin da jami'an sa-kan ke gudanar da sintiri a tsakanin garin Mafa da Konduga a ranar Talata. Wakilinmu ya rawaito cewa a yayin sintirin ne jami'an tsaro suka taka wata nakiya da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun binne a kan hanya. Bayanai sun ce an garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Haka kuma a yammacin Talatar ne aka yi jana'izar jami'an biyu da suka riga mu gidan gaskiya kamar yadda addinin Islama ya tanada. Shugaban ƙaramar hukumar Mafa, Honorable Gwani Wanibe, wanda ya halarci jana'izar, ya jajanta wa iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiyar tare da addu'ar Allah ya ji kansu da rahama. Sauran waɗanda suka halarci jana'izar sun haɗa da ɗan majalisar dokokin jihar Borno mai wakiltar Mafa, Hon Bala Ali Modu, da sakataren ƙaramar hukumar Mafa, Alhaji Sale Bukar, da kwamandan rundunar sa-kai ta CJTF a Mafa da sauran al'umma. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta fara gagarumin shirin ilmantar da matasa a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin magance matsalar tsaro. Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyar Musuluncin nan ta Jam'iyyar Ansaruddin da ta kai ziyara fadar gwamnatin Najeriya ranar Talata a Abuja. Wannan dai yana zuwa ne a yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar satar mutane don neman kuɗin fansa da ke barazana ga babban birnin ƙasar tare da wasu yankuna a arewa da ke fama da rikici. Tinubu ya yi Allah wadai da sace-sacen da aka yi a matsayin mummunan al'amari mai tayar da hankali da kuma mugunta. Ya kuma bayyana samar da ilimi a matsayin maganin matsalolin da ke tada hankalin al'ummar ƙasar, a cewar wata sanarwa daga mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale. Babu wani makamin da zai yaƙi talauci da ya kai ƙarfin karatu, in ji sanarwar. Hukumomin tsaro suna aiki tare da tura dakaru don magance ƙalubalen da ake fuskanta nan da nan, yayin da kuma za a samar da dukkan abubuwan da ake buƙata da tsare-tsare nan ba da jimawa ba domin ilmantar da matasan Najeriya. Tuni dai jami'an tsaron Najeriya ke fafatawa da 'yan tawayen da ke tayar da ƙayar baya a yankin arewa maso gabas, baya ga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai waɗanda galibi ke aiwatar da kashe-kashen da sace-sace a wasu al'ummomin yankunan karkara a arewa maso yamma da tsakiyar ƙasar. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Aƙalla shaguna 100 ne suka ƙone a wata gobarar da ta tashi a tsakar dare a tsohuwar kasuwar Fanteka da ke garin Kaduna. Ganau sun ce gobarar ta tashi ne kafin wayewar garin Laraba a kasuwar Fanteka da ke kusa da harabar kwalejin kimiyya da ƙere-ƙeren Kaduna Polytechnic.
Kasuwar Fanteka wadda ke kusa da gidan gwamnatin jihar Kaduna a unguwar Tudun Wada ta yi fice wajen kasuwancin kayan gini da ƙarafa dangoginsu da sauransu. Sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar Fanteka Ibrahim Muhammad ya ce gobarar ta fi yin ɓarna a ɓangaren masu sayar da katako. Ibrahim Muhammad ya ce masu gadin kasuwar sun shaida mana cewa 'yan mintoci kaɗan bayan ƙarfe 12 na daren wutar ta fara ci daga ɓangaren 'yan katako. Sai da jami'an hukumar kashe gobara suka zo daga Jaji aka kashe gobarar da misalin ƙarfe 5 na asuba. Shaguna sama da 100 ne suka ƙone, amma yanzu dai ba za mu iya faɗan girman asarar da dukiyar da aka yi ba, in ji shi. Sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar ya ƙara cewa ba a kai ga gano musabbabin tashin gobarar ba. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙaddamar da jami'an tsaron sa-kai 1,440 da nufin yaƙar masu garkuwa da mutane da satar dabbobi da ayyukan 'yan bindiga a jihar Nasarawa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Abdullahi Bello Bodejo ya ce an kafa rundunar jami'an tsaro ce domin taimakawa wajen samar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar. Da yake ƙaddamar da 'yan banga a garin Lafiya, babban birnin jihar, Abdullahi Bello Bodejo ya yi kira ga rundunar sojin sama da ta ƙasa da 'yan sanda da su ba su haɗin kai a yayin gudanar da ayyukansu. A cewarsa an kafa 'yan bangar makiyaya ne a matsayin wani ɓangare na bunƙasa tattalin arziki, samar da ayyukan yi, tafiya tare da juna, da kuma yaƙi da matsalar satar shanu, 'yan bindiga da kuma yunwa da talauci. Za su taimaka wajen daƙile waɗannan barazanar da kuma samar da tsaro da aminci ga al'ummomin manoma da makiyaya a faɗin jihar nan. Bodejo ya ce an zaɓo 'yan banga ne daga yankunansu domin dawo da al'umma da nutsuwa ta hanyar taimakawa jami'an tsaron gwamnatin wajen yaƙar ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da suka hana al'umma sakat. Hakan a cewarsa zai taka muhimmiyar rawa wajen inganta yanayin tsaro a jihar. Daga nan ya ce 'yan banga sun sani cewa wajibi ne ku haɗa kai ku yi aiki tare da sauran hukumomin tsaro wajen zaƙulo ɓata gari a cikin al'umma, sannan a kawo ƙarshen zargin zaluncin da ake wa al'umma ko ɗaukar alhaki waɗanda ba su aikata laifi ba saboda abin da ɓata garin cikinsu suka aikata. Tsohon gwamnan jihar Jigawa da Arewacin Najeriya kuma jigo a jam'iyyar PDP ya ce zargin da tsohon shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC Chief Bisi Akande yake cewa idan PDP ta dawo mulki 'yan Najeriya za su sake shiga ƙunci ba gaskiya ba ne. Alhaji Sule Lamido ya ce duk ɗan APC da yake ganin PDP ce ta lalata Najeriya to da shi a ciki, kasancewar shi ma asalin ɗan PDP ne. Sule Lamido ya ce ya yi mamakin kalaman Bisi Akande kan cewa PDP masifa ce, annoba ce, bala'i ce, azaba ce, amma duk da hakan an yi masa afuwa saboda tsoho ne. Ya ƙara da cewa amma kar ya manta kuma 'yan Najeriya kar su manta zaɓukan da aka yi a Najeriya na shekarun 1999 da 2003 da 2007 da 2011, ƙuri'un PDP kaɗai sun fi na dukkan jam'iyyun. Saboda haka duk dabarar mai dabara, duk wayon mai wayo, sai da aka samu mutanen PDP da Olusegun Obasanjo a lokacin suna faɗa da Goodluck Jonathan da su Bukola Saraki, Atiku da Abdullahi Adamu da Aminu Waziri Tambuwal da sauran gwamnonin PDP suka mara wa APC baya aka haifi ainihin gwamnatin Buhari. Kan batun da Bisi Akande ya yi cewar ɗan takarar shugaban ƙasa da ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da na jam'iyyar Labour Peter Obi na yunƙurin haɗewa domin PDP ta sake dawowa kan mulki domin sake jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Sai Sule Lamido ya ƙara cewa ai mantawa ya cewa sai da aka yi irin yunƙurin naɗewa sannan suka samar da APC, kuma duk da ana ganin mu annoba da azaba ne, amma aka haifi 'yar waliyya wato jam'iyyar APC, amma a gaskiyar magana ita ce jam'iyyar APC 'yar haramun ɗin. A ƙarshe Sule Lamido ya ce abin da Bisi ya yi babu laifi, zai iya mantuwa, amma 'yan Najeriya su yi nazari da mulkin PDP na APC. Shin a yanzu a Najeriya an fi arziki ko zumunci ko walwala? A mulkin Buhari na shekara 8 kuma na Arewa an gagara kammala hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wasu dai na ganin tunda jam'iyyar PDP ta rasa mulki ta gagara taka rawar da ya dace a matsayin 'yar hamayya domin dawowa karɓar iko. Sai dai Sule Lamido ya ce duka manyan 'yan jam'iyyar APC duka 'yan PDP ne, hannun dama ne yake faɗa da hannun hagu. Duk waɗanda zaka zaga kanka zaka yi wa, in zagi Abdullahi Adamu ko Amaechi ko Wamakko ko Saraki ko Kwankwaso ko Ganduje. Muna jiran ra'ayoyinku game da waɗannan batutuwan.
Ƙarshen labaran kenan a yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.